Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Na bata maka lokaci ko?
Sannu. Ya mai jiki? Da sauƙi.
Yaushe ta fara rashin lafiya?
Ta kai tsawon sati 2.
Ya aka yi kuka bar ta har sati 2 haka a gida ba ku je asibiti? To shi kenan, ku zo ofis ku same ni. To.
A gaskiya Hajiya, abin da ya kawo ni gidan nan dangane da magana Aisha ne. Saboda gaskiya Hajiya, duk mutumin da zaki ji ya buɗe baki ya magana akan Aisha ba alkhairi yake faɗa ba. Lamarin na Aisha ya kamata a ce an duba shi.
Kan al'amarin Aisha kan ai na iya bakin ƙoƙarina. Na yi iya ƙarfina, na iya bakin ƙoƙarina. Wallahi al'amarin Aisha har tsoro yake bani. Kaga dai Aisha ba ita kaɗai ta girma a cikin gidan nan ba. Na ba su tarbiyya iya bakin iyawata. Har aka yi musu aure, hankali na kwance ba wanda ya ɗauko min magana. Amma Aisha irin maganar da take ɗaukar min a garin nan ya isa. Addu'a yi nake, nasiha yi nake, faɗa yi nake, amma a banza a gurin Aisha. To ni har na rasa ya zan yi da Aisha.
Jiya ni zan ba da labari akan haka. Kin ga dai mu tasowa muka yi a nan gidan, ba ke kika haife mu ba. Irin tarbiyyar da kika ba mu tsakanin ga Allah, ko ƴaƴanki na ciki haka zaki ba su ita. Amma tarbiyyar da Aisha ta fitar ita gaskiya da alamu ba irin tunan gidan bace ba.
Ni yarinyar nan kaga na ɗaya ba talla nake ɗora mata ba. Ni kuma ba barinta nake ta yi wa kanta wani abu ba. Duk abin da ka sani uwa tana yi wa ɗa, Aisha na mata hannalinka. Amma a banza. Kwata-kwata ba ta gani.
Hajiya, kin san ita kadara a cikin biya ake samun ta. Ko dai walau ya zame ma bawa wani abin jarabta ce, kuma ya kasance wani abin kaddara ce aka Allah kaddaro mai shi, ko kuma ne ya zama darasi a gare shi dangane da wasu abubuwa da ya aiwatar ko aikata a baya.
Lallai na yadda al'amuran Aisha ishara ne a gare ni. Allah ya nuna min tun daga duniya nake gani da idanuna. Idan na tuna shekarun baya abubuwan da suka faru. Ba ni labari.
Alhaji Salisu ne ya game da ni yana sona.
Wani Alhaji Salisu?
Nan bakin nan ya ce min in je mu haɗu da shi a hotel.
Alhaji Salisu dai mai bakan mota?
Shi.
Ke kuma kika ce mai me?
Sai na ce mishi idan na je iyayena ba zan samu matsala ba. Gaskiya tsoro nake ji, ba zan iya zuwa ba.
Ki rabu da wannan matsalar. Kawai ki kama hanya ki bi shi hankalin ki kwance. Idan dai har zai biya ki, to abin da ya miki zafi da abin da zai je zo, ni ki ba komi a hannuna. Amma in dai zai baki kuɗi, magana ta ƙare ba ji.
Ba zan iya zuwa ba saboda ina tsoron iyaye.
Da Allah ki bar zancen wannan. Ki je kawai. Idan kika je kika dawo abin da kika samu a ciki ko ƴar atamfa ce sai mu saya mu kai mata, kan ma ki faɗi ina kika je kika balanta na ki faɗi in yanda aka kika samu kuɗin. Ke ana miki harkar ƙaruwa, ana miki harkar ci gaba, ke kina wani roƙe-roƙe. A Allah ya kashe ya baki. Yo mutum kamar wannan ya ce yana son ki hakki zauna ma kina inda inda. Kuɗi ne fa maganin wulakancin duniya. Da Allah biki wayo ba. Ko kaɗan biki wayo ba. Kawai ki kama hanya ki tafi ki je. Idan dai har zai biya ki, buƙata ta biya ko ma menene ne. Kin gani ko? Na ce miki wanda mutumin ɗan albarka ne. Ana arziki yana kiran ki kina haihuwa. Ya annabi mata yaka nemi tsari da talauci. Eh? Ai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wallahi ba abin da ya janyo haka. Sai son zuciya da kwaɗayi.
Gaskiya Hajiya, mafita wani al'amarin da ni da ke da duka wani yarinya abu ɗaya ne za mu. Sai kin bi wannan yarinya gidan iyayenta kin ba su haƙuri, kin same ta kin ba su haƙuri, kin tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi ne.
Ko insha Allah zan nemi Firdausi duk inda take. In roƙi gafararta, in roƙi gafarar iyayenta, sannan in zo in roƙi gafarar Ubangijinmu.
Wannan shine mafita Hajiya.
Ko Allah ya kawo mana mafita a cikin wannan al'amari.
Insha Allah za a samu mafita da an yi haka.
To, Allah Ubangiji ya kawo mana mafita.
Amin.
Amma ba ni jiya haka al'amarin Aisha wallahi tsoro.
Likita, ya maganar mahaifiyar tamu?
Ai kamar yadda na gaya muku, haka kuɗin yake. Ni ba wani taimako da zan iya muku a kuɗin ba aljihun asibiti zai shiga ba, kuɗin magani ne da kayan aiki.
Yanzu likita, a ina za mu samu 50,000?
To, ni dai yanzu ba wani abun da zan iya muku a kai. Iya bakin ƙoƙarina na yi na ga na taimaka muku. Ni ma ba yanda zan iya yi.
To, don Allah babu wata hanya da za ki mana ko da a gidan rediyo ne mu samu?
To, za a yi ƙoƙari a gani in an dace to.
‘Yan mata, ya garin ne?
Dan Allah malam, ku rabu da ni.
Haba ‘yan mata, ya ina magana kika shiru? Sai ka ce ba musulma ba?
Na ce ku rabu da ni, ina cikin damuwa.
Wace irin damuwa ke?
Neman taimako na fito, mahaifiyata ce ba ta da lafiya tana asibiti.
Suleiman, ina mai baka shawara ka kula da wannan aikin da ka samu. Ina mai baka shawara ka riƙe aikinka da kyawu da gaskiya komen ɗacinta don ka ci gaba da yi wa addininka hidima. Don haka ka guji ƙin gaskiya Da cin amana a duk inda ka je aiki. Komin wahala, komin rintsi, ka samu kanka. Ka daure, wannan shine aikin da za ka yi ka taimaki kanka, ka taimaki addininka. Ina maka addu'a, Allah ya taimaka, Allah ya tsare.
Suleiman, Ka ji abin da muka faɗa ni da mahaifinka.
Umma.
Ka kasance mai taimako a duk lokacin da buƙata haka ta taso.
To Umma, to Abba, insha Allah zan yi ƙoƙarin ganin na kare gaskiya a duk inda take, kuma zan kori ƙarya a duk inda yake take da buƙata haka. Insha Allah zan yi ƙoƙarin taimaka duk wanda nake ganin ya buƙaci a taimaka masa. Amma kuma ina da buƙatar addu'a ku, saboda addu'a ku tana daga cikin abin da za ta samu ganin cimma nasara akan abin da muka saka.
Insha Allah za mu ci gaba da muku addu'a akan aikin da ka samu. Allah ya tsare ku da dukkan sharri. Allah haɗa ku da alkhairin da ke cikin aikin nan.
Yaya Suleiman, ya aka yi haka abun ya faru?
To, ni kaina dai ban sani ba. Muna kan hanyar mani ni da abokina ta zuwa wajen aiki muka ganta a gefen titi. To na ma yi tunanin cewar mu wuce, sai abokin nawa yake cewa gaskiya ya kamata a ce na tsaya. Mun tsaya ba, shine muka tsaya muka duba. To da muka ga halin da take ciki shine muka ce bari mu taimaka mata.
To ai yarinyar ma na ga kamar muna tare da mahaifiyarta a nan, ita ma patient ce.
Ah, subhanallah. Yanzu haka mahaifiyarta tana cikin asibitin nan?
Ai yarinyar ma bata daɗe da barin ofis ɗina ba, don ta zo akan kuɗin maganin mahaifiyarta da aka rubuta musu.
Allah. To an bincika an ga menene abin da yake damunta kuwa?
Fyaɗe aka mata.
Fyaɗe?
Ƙwarai da gaske.
To idan ba damuwa, me zai hana mu zan ɗauki nauyinta ita da mahaifiyarta ta gaba ɗaya in kina ganin hakan zai yi?
Gaskiya idan kai haka ka taimaka musu.
Aisha!
A wallahi ba da kai nake ba. Ba da kai nake ba, haba dan Allah dan Annabi kai haƙuri, wallahi ba da kai nake ba. Ta ya za in matsa ki?
Aisha, da ke nike fa.
Wallahi ba da kai nake ba.
Dan kwalin shadda ta ina kika same shi?
Haba dan Allah, haba dan Allah. Ina sai ihu kike ta min a kunna ina waya? Haba dan Allah. Ina wayan ma ba a banna ba.
Ni kike gaya haka Aisha? Ni kike faɗa haka Aisha?
Eh. Kin gani ba lallai ba dole zama a gurin ki. Ba lallai ba dole duniyar nan da faɗi ne da ita.
Ni kike gaya wannan magana zaki shiga duniya Aisha?
Na faɗa.
Kin faɗa?
Ni kike gaya kin faɗa? Ni fa karki manta uwarki ce da ta haife ki. Au Allah. Ƙwarai, ba zan miki baki ba Aisha. Allah ya shirye ki.
To umma, ni zan koma. Kuma ina yi muku fatan Ubangiji Allah ya soke, Allah kuma ya kiyaye gaba.
Ya Suleiman, tafiya za ka yi?
Tafiya da ni. Amma ko da na tafi, ki san cewa ina nan. Kuma insha Allah zan yi ƙoƙarin ganin kare martaba gidanku. Duk da dai ana ganin cewar an cutar da ku, to an cutar da ku ne amma ba wai an ci banza ba. Insha Allah duk inda Habib yake za mu neme shi. Kuma za mu nuna masa kuskurensa.
To, Suleiman, mun gode.
Amin umma.
Mun gode da abin da ka mana, mu don ba abin da za mu iya maka a nan sai dai godiya. Mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma kamar yadda ka yi mana wannan taimakon, Ubangiji Allah ya taimake ka kai ma akan sana'arka ya kare ka.
Amin umma, wannan ai ba wani abu ne, duka yi wa kai ne. Sai dai mu ci gaba da addu'a. Allah ya taimake mu akan abin da muka saka.
Shikenan yaya Suleiman. Ka gaida 'yan gida.
To shikenan kan wata, na gode.
Suleiman, za ka tafi?
Eh to a ba zan wuce ba.
To mun gode Suleiman. Allah sanya alkhairi.
Amin.
Allah sanya alkhairi.
Amin.
Wannan motar sa na yi aka kawo mu ita daga Kwatano. Kawai wallahi ba dan komai ba na sa a kawo mu ita. Kuma yasa na hayo ta na zo da ita gurinki dan kawai in koya maki wannan motar. Shi yasa na sa aka kawo mu ita kawai daga Kwatano. Dan in koya maki domin ga na faranta maki rai.
A, to ni da ba ni da mota, ya za a yi ka koya min mota?
Kai ci tun da har aka siyo motar dan a koya maki. To ai ku siyanta ba zai gagara ba nake gani, ko ba haka ba ne? Musamman fa aka siyo ta dan a koya maki. Shi yasa na siyo ƙaramar motar ai, domin ba na son na ga kin hau ƙaramar mota. Na fi so in ganki cikin jibgegiyar mota irin motocin da nake hawa.
Allah ko?
Allah kuwa.
Gaskiya ne. To shikenan, Allah ya taimaka.
Amin ya rabbal alamin. Amma ina matuƙar jin daɗi kasancewa tare na da ke. Ina matuƙar alfaharin tare na da ke. Don haka ni ma ina son ki dinga faranta min rai.
Ni ma haka. Baka da matsala in dai wajen wannan ne. Ai ni taka ce. Baka da matsala.
Gaskiya ne. Amma wannan maganar da ta fito daga bakinki ban yi farin ciki da ita ba gaskiya. Dan me zaki ce ba zan iya auren ki ba? Na zo da magana mai daɗi, ya kamata ki.
Saƙonka. Kuma magana da nake son tabbatar maka shine kamar ma ya riga ya shigo hannu a yanzu haka. Tunda har hoton shi ya riga ya shigo, kuma sannan an samu lambar wayar shi, ai an riga an yi mai wahala. Abin da dai kawai nake ganin zai yiwu shine ku ɗan yi ƙoƙari ku ɗan ba mu lokaci kaɗan, ku ɗan ba mu kaman awa 24. Insha Allah komai zai tafi daidai.
Ba damuwa. To ba damuwa. Ai ni ke da godiya, barista. Sannan idan dai har babu damuwa, muna da buƙatar mu ji ta bakin wannan yarinyar. Saboda kasancewarta tare da mu, abin zai ba mu gudunmawa kuma zai taimaka mana wajen cewa mun tabbatar da mun kama shi.
‘Yan mata, ya garin ne?
Dan Allah malam, ku rabu da ni.
Haba ‘yan mata, ya ina magana kika shiru? Sai ka ce ba musulma ba?
Na ce ku rabu da ni, ina cikin damuwa.
Wace irin damuwa ke?
Neman taimako na fito, mahaifiyata ce ba ta da lafiya tana asibiti.
Magana me yake me haɗin ki da shi?
Wannan shi ne Habib ɗin da ya min fyaɗe.
Habib.
Dalilin da ya sa na sa aka kira wanki. Watan a dukkan bincike da muka yi game da wannan yaron, mun gane babu hanyar da za mu bi mu kama shi sai ta hanyar mace. Ba don komai ba saboda ya ƙware matuƙa gaya akan ɓata 'ya'yan jama'a. Kin fahimce ni? So na kirawo ki ne domin ki yi amfani da ƙwarewarki sosai ki karkato mana da hankalin shi ya ƙariso inda kike, mu kuma mu samu mu kama shi. Ya kike gani?
Lafiya?
Ke min magana da ba zan wuce. Ki ma wuce ki ba mutane. Ku tashi na wajen.